Yau da a ce Kwankwaso ya taho APC, yau a ce Kwankwaso yana cikin mu, wannan abin da aka yi wa, wannan abin da aka yi jihar Kano, wallahi ba za a yi mata shi ba.
Wai da gaske ex officio ɗin aka bar Kano ne shi Mabo?
A to ga suna abubuwa suna ta zagaya, kana gani, wannan abubuwa wani abu ne wanda yake ɓoye, kai ma ka gani. Eh, ni ba na ga duk gashi nan dai ga yadda abubuwa suke ta faman gudana cikin ƙarfin ikon Allah. Kuma ni a yau a ce Dr. Yusuf Gawuna yau ɗin nan ya ce zai bar jam'iyyar APC zai koma wata jam'iyya, ni magana ta lallawa rasuli, ni ba zan ce da shi a'a ba.
A ba za ka hana ba?
Ni ba zan hana shi ba, saboda maganar gaskiya Gawuna a APC an hofantar da shi, magana ta lallawa rasuli.
Ka duba kujerar da yake kai faɗin ɗumemiya.
To ka duba matsayinsa shi kuma a Kano din mana, ka duba matsayinsa a jam'iyyar APC mana, wacce kuma kujera ce ɗin ɗimemiya, kujerar tashi kafiya na ci. Duk wannan kujerun na Gawuna, duk wannan kujerun na Gawuna bai wuce a ba shi ya ba wasu. Ko ni da kake kallo na ɗin nan, ni wa'annan kujerun da aka ba Gawuna, ko ni ɗin nan zan iya riƙe su.
To masu bibiyar APN Hausa, muna farin cikin sake gabatar muku da ɗaya daga cikin matasa a siyasar jihar Kano da ƙaramar hukumar Gwale, wato tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gwale a jam'iyyar APC, Honorable Ibrahim Mu'azzam Mabo. Honorable, muna maka lale maraba a daidai wannan lokaci.
Amiru, ina amsa sosai.
Na'am, to Honorable, wannan tattaunawa ta zo a gaba mai matuƙar mahimmanci a siyasar Najeriya ta jihar Kano, domin yanzu aka kammala taron jam'iyyar APC na ƙasa, wanda da yawa kai kanka na leƙa na gano kana cikin ƙunshin waɗanda suke kamar a ɓangaren delegate kenan, ga ka kuma a gida. Honorable, wannan taro me yake haskawa?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, Allah buwayi gagar misali. Hakika Amiru, a ni kaina na ga na hangi sunana a cikin jerin delegate da kusan aka zaɓa cikin ƙarfin ikon Allah wajen tabbatar da wannan convention na namu. To cikin ƙarfin ikon Allah dai gaskiyar magana, a Amiru, a Allah ya sa bana nan, na ɗan yi tafiya na je Saudiya, to kuma Allah da ya dawo da ni lafiya cikin ƙarfin ikon Allah. To kuma na dawo na tadda wannan irin sakatsi da ake yi irin na siyasa da wasu juye-juye kusan da muke kusan iya hangowa da wasu abubuwa da sauransu. To Allah dai bai bani dama na iya halartar wajen nan ba, duba da irin abubuwan da muke ta hange muke kallon su a cikin tafiyar da wasu abubuwa da sauransu gaskiya. Wannan ya bayi da kusan addu'o'i da muka shirya mu ma kanmu a nan gida, kusan na roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓa mana mafita mafi alkhairi a cikin kusan tafiyar nan tamu.
A cikin tsarin siyasar na
A cikin tsarin siyasar ta tamu gaba ɗaya.
To ai Honorable Ibrahim Mabo, an ce kun je Abuja amma an bar Kano a baya. Ba wata kujera mai tsoka da aka ba wa jihar Kano duk girmanta.
To kusan abin da nake so na faɗa kullum kenan, shi isa ake cewa ba a san ranar yau. Yau da kama a ce convention ɗin nan yadda aka tafi, a ce Allah ya sa irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sun shigo ciki, suna cikin jam'iyyar da kai ka san wani haka ba za ta taɓa faruwa ba. Amma yau ka duba ka ga yadda aka wofantar da mu a cikin wannan convention ɗin, ka duba ka ga iya abin da muka iya tsira da shi. To kaga duk irin waɗannan abubuwan su kullum muke kallata, kusan su muke faɗa. Yau ina tabbatar maka da cewar
Yanzu da Kwankwaso ba za a bar Kano haka.
Ai ko da wasa wallahi ba za a yi haka ba. Yau da a ce Kwankwaso ya taho APC, yau a ce Kwankwaso yana cikin mu, wannan abin da aka yi wa, wannan abin da aka yi jihar Kano, wallahi ba za a yi mata shi ba.
Wai da gaske ex officio ɗin aka bar Kano ne shi Mabo?
A to ga suna abubuwa suna ta zagaya, kana gani, wannan abubuwa wani abu ne wanda yake ɓoye, kai ma ka gani. Eh, ni ba na ga duk gashi nan dai ga yadda abubuwa suke ta faman gudana cikin ƙarfin ikon Allah.
To in ka kalli siyasar, wai meye makomar Kano ne, musamman jam'iyyar APC da jagororinta a wajen ita jam'iyyar APC ta ƙasa?
Maganar gaskiya, ni a yanzu yadda nake kallon tsarin jam'iyyar APC a Kano, kamar ba su shirya ba. Saboda ba su shirya ba, saboda irin waɗannan abubuwan da suke gudana. Yau a ce 'Yan jam'iyyar ANPP sun taho da mai girma gwamna, an taho da 'yan majalisu, an taho da, an kuma zo an samu tsofaffin 'yan jam'iyya a cikin wannan jam'iyya. Ka duba ka ƙarfin da muke da shi a cikin jam'iyyar nan, amma an duk gaba ɗaya an hofantar da mu. Ya kake kallon abin nan? Ya kake kallon tafiyar nan yadda za ta zama? To wannan abubuwa, magana ta lallawar rasuli, akwai lam'a, akwai gyare-gyare. Magana ta gaskiya kenan, idan har su ake a ci zaɓe a Kano, magana ta gaskiya.
Akwai yiwuwar gyaran kuma zai zo.
To ai shi yasa mu muke ta addu'o'i, mu duk inda zai zame mana alkhairi, yadda zai zame mana mafita, mu fa magana ta gaskiya fa, mu fa nan za mu.
To babu, tun da ka ce kuna ta addu'o'in nan, na san gudunmuwar da ka bayar a 2023 a bayyane wajen tallata Gawuna Garo da abubuwa makamantan wannan. To kwanan nan na ji har Kwankwaso yana yaban Gawuna. Ba farauce muku shi zai ba kuwa?
To ai mu kullum kamar abin da muke gaya maka, mu muna yi addu'a ne, duk abin da zai zame mana alkhairi Allah ya zaba mana shi. Kuma kullum akan abin da muka gini kenan. Kuma mu mun ce fitar mu dama tana gun Allah. Kuma ni a yau a ce Dr. Yusuf Gawuna yau ɗin nan ya ce zai bar jam'iyyar APC zai koma wata jam'iyya, ni magana ta lillahi wa rasuli, ni ba zan ce da shi a'a ba.
A ba za ka hana ba?
Ni ba zan hana shi ba, saboda maganar gaskiya Gawuna a APC an hofantar da shi, magana ta lillahi wa rasuli.
Ka duba kujerar da yake kai faɗin ɗumemiya.
To ka duba matsayinsa shi kuma a Kano din mana, ka duba matsayinsa a jam'iyyar APC mana, wace kuma kujera ce ɗin ɗimemiya? Kujerar tashi kafiya na ci. Duk wannan kujerun na Gawuna, duk wannan kujerun na Gawuna bai wuce a ba shi ya ba wasu. Ko ni da kake kallo na ɗin nan, ni wa'annan kujerun da aka ba Gawuna, ko ni ɗin nan zan iya riƙe su. Ka duba ka ga ƙuri'un, ka duba mutumin da yake da ƙuri'a kusan miliyan 1 a Kano. Aƙalla ƙuri'unsu sun kusa miliyan 1 a Kano. Wannan shi za ka yi wasa da shi? Wannan shi ya kamata ka yi wasa da shi idan har siyasa kake da gaske? Wa'annan abubuwa ire-ire ire-ire iren su Allah ya yi yawa da su, amma cikin ƙarfin ikon Allah shi Gawuna mutum ne mai tawadu'u, mutum ne mai ƙasƙantar da kai, mutum ne mai dangana abubuwansa ga Allah subhanahu wataala. Wallahi wannan shi ne ya kai ga Gawuna matsayin da yake kai har kamar yanzu.
Amma yanzu in ya ci gaba da zama a jam'iyyar APC, yana da tudun dafawa.
Abin da nake gaya maka kenan, shi sa ai muke ta'addoyi. Ina ɗaya daga cikin mutumin da yake ba da shawara akan cewar Gawuna lokaci yayi da zai duba a siyasance, ya duba kansa mafita, saboda ita dai siyasar nan a duniya ake yin ta, kuma ribar ta a duniya ake ɗauka. Magana ta lillahi wa rasuli, duk wani haƙuri da za mu yi a cikin tafiyar nan mun yi shi, kowane iri ne mun yi shi, kuma mu a shirye muke, a shirye muke da duk inda mai girma Dakta Gawuna ya ja mu, wallahi za mu bi shi ko ina ne.
Ko ɓangaren
Ko ina ne, ko ina ne, kar ka bai mu wata tambaya ne.
inda ake cewa a zara bulo.
Eh, ai zare bulo mu ne masu zarewa, ai da an zare za mu zaga sai mu haɗi. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan bulo 8 ɗin zuwa linta, ina tabbatar maka da cewar an yi nisa gun zare shi ma cikin yardar Allah, kuma muna ganin haske da natija a cikin lamarin in Allah ya yarda, insha Allah.
Shigowar gwamna Abba Kabiru Yusuf Mabo ana zargar kamar za ta ƙara wa APC armashi.
A rikirkita APC ai ta yi shigowarsa, a rikirkita APC ta yi, saboda duk idan ka kalli abubuwan an rasa ma ina za a dosa ne. A'a, da mutanensa da ya shigo kawai zai yi siyasa a Kano, ko a'a mu za a ja mu da mu za a yi, ko yaya? Mu mun kasa fahimtar abu.
Har yanzu ba ku gane inda aka.
Har yanzu ni wallahi tallahi duk wani ɗan tsohuwar APC da ya ce ya san inda aka dosa, wallahi sai dai faɗa masa ransa kawai. Wannan shi ne gaskiyar magana. Shi isa mu kawai mun riga mun tattara al'amuranmu mun tura shi ga Allah subhanahu wataala.
To ai ga Abba yana ta sauke muƙamai.
Muna ta
Nan ga mataimakin gwamna ya sauka, ga ya sauke kwamishinoni, ga ba za ku jira ku ga ko ku za a zo a fasawa ba.
to wane jira a cikin wannan takaitaccen lokaci?
Wanda jira a cikin wannan takaitaccen lokaci. Malam Amiru, babu abin da yake ɗaga min hankali kamar irin ka duba yanzu ka ga taro da aka yi na barka da sallah a gidan Madugun
Taron da Obi ya zo kenan.
Taron da Obi ya zo.
Da su gwamna
Da fa na zaga, na zaga, na kallata, na kuma kallata, sai daga ina waɗanda aka dinga gwangwajewa da kujeran aikin hajji ɗin nan ɗan Kwankwasiya. Wallahi na ga fiye da mutum 15 a A wajen.
A wajen? Ga matasa masu
To ni sai da kasa gane wato wayaya abin nan yake daidai ne. Wasu mutanen nan a'a sun a haɗe suke ne ko a'a a rabu, yaya abin yake? Ni na kasa ganewa. Shi yasa kullum muke faɗa, kullum muke fitowa mu faɗa. Yanzu ka ɗauki kujeru ka raba wa maƙiyanka waɗanda ba sa tare da kai, ka gaya min abin da za su yi maka in sun je. Wallahi sai dai su yi maka addu'ar rugujewa.
In suka je ƙasa mai tsarki.
In suka je ƙasa mai tsarki, ai haka ne. Wannan abu ya ɗaga min hankali sosai, ya ɗaga min hankali sosai matuƙa da gaske, saboda ganin waɗanda ga su an gwangwaje su da kujerun aikin hajji da wasu abubuwa da waɗanda aka ba baburan nan da su, duk sai na gansu. Na ce ya ilahi A cikin Ibara.
A cikin bikin kalankuwa.
Na ce to wannan abu ya yake ne.
Honorable Mabo, saboda yanayi na lokaci, da me za ka rufe?
To, a duba da yanayin siyasa, ni har kullum ina so na jawo hankalin mabiya su kallata su san cewar Allah subhanahu wata'ala shine yake yi. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Allah shi ne almusawwir, Allah shi ke jujjuya al'amurka. Yanzu iya siyasar nan ta Kano, irin juyin da take nuna da irin yadda take canza, wallahi ga mai hankali ya ishe shi izina. To mu har kullum mu dai muna fawwala abubuwan mu ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ba za mu gushe ba wajen yin addu'o'i akan nasarorinmu da abubuwa da muka sako a gaba. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya haskaka mana wasu abubuwa da muke iya ganin su kuma muke iya fahimtar su. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu a dukkan abubuwanmu da muka saka gaba.